La famille, wannan video yana son ya gwada duka wani maltraité da France take ma Afirka, kawai iya Afirka ne. Shine wata ƙasashe ita ba da Rasha. Shine a France an aza kujera uku, la famille. Da zumma za su zauna su uku tattauna. Shugaban ƙasar America ya bloquer shugaban ƙasar France, ya ce no, baka buƙatar ka zo ka zauna tare da mu. Bar mu iya ni da shi. Bancin an aza kujera uku. Ko mai gadin gidanku aka aje kujera uku da zumma za a tattauna da shi, daga baya aka ci kai ba sai ka zo ba, ya san an yi mai wulaƙaici, ya jiga cikin shi. Balantana shugaban ƙasa guda, la famille. Wani shi zai gwada muku cewa la politique française, ça baisse rien du tout. Voilà. Kahin nan bari mu kalli ga bidiyon nan. Shin menene ra'ayukanku? Dan me yasa sai Afirka? Dan me yasa sai Afirka ne kawai aka ɗauki shugaban ƙasa Faransa wani abu? Wasu ƙasashe aka san haka nan ne. Menene ra'ayukanku? Ma da comment section, la famille. Star Buda Jawan na barku da wannan. A ci gaba da yaɗa mana bidiyo ka su shiga saboda mutane su gani. Shine gurin mu, shine muke son 'yan ƙasa su lura su gane abinda shugaban da suke nan suna waɗi tabbat gaskiya ne. Na barku da wannan. Bam!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. To da Allah ina son mutum na farko zo na ƙarshe, duk wanda zai fara sauraron wannan bidiyon, da Allah shi min like, shi min partage, ma shi sa mana ra'ayin shi a comment. Sako ne ya zamanto na matasan mu na Niger da 'yan Niger baki ɗaya zuwa ga gwamnatin masu albarka. Eh, menene saƙon? Mu saurara a ƙarshe da Allah mu yi like sosai, sannan TikTok take bar saƙon ya kai inda muke son zo. Eh, duba da zamanto cewa da zamanto wannan mulki kowa ya san cewa mu ba mu da kamashi a tarihin mulkin Nijar. Wannan mulki ake barin kowa shi faɗi ya zamanto abin da zai faɗi kuma da kyakkyawan lafazi, ba da rashin mutunci ba. To shi mu ci alhamdulillah, babban independence kenan, shi aka rasa a ƙasashen Afirka. Wato ku faɗi abin da ke muku ciwo ko ku faɗi abin da zamanto ya muku daɗi. Menene ke faruwa? Saƙonmu zuwa ga gwamnatin mu shine cewa Nijar muna da matsalar communication sosai. Akwai abubuwan da zamanto ke faruwa a Nijar wanda ya zamanto ita kanta gwamnatin mu tana son a yaɗa su, saboda me? Ta ɗebe sauran 'yan Nijar ma da ke ƙasashen waje da cima da kuma da waɗanda ke cikin Nijar, ta ɗebe musu tantama da cewa lalle ga inda aka sa gaba. To wallahi wallahi sun mutu wasu wannan ma abin da ake yi a Nijar ko ganin shi ba su yi. Shi yasa talakan Nijar ya kwammace da cewa shi dai shi ji abinci ya sauƙi kawai, saboda ya san wani abu ma an yi shi ba shi gan shi. To menene matsala? Matsalar communication ne. Yau aka ce harkar su da na harkar tsaro da menene da sauransu, ko ina ana shi ana waye matalaka da lungu da sako. To ya kamata kuma duk abin da an ka samu wani ci gaba ko an ka samu wani abin kuka ko wani abu ko abin murna, ya kamata talakan Nijar birnin da ƙauye a samu labari. To amma me, muna da matsala babba ta communication. Mun yi video sosai a kai, ba mu sani yadda video namu ba su kai na wajen shugabannin mu, mu sani ba. To muna son ƙara yaɗa mana wannan video, za mu ci gaba kuma insha Allah. Nijar ce kawai gaban mu, Allah ya datar da mu. Wannan yanayi da muke ciki matsala ce ake yi ma ba ta bancin ta bindiga da 'yan ta'adda. Akwai matsala da guerre de communication. Guerre de communication ya yi komi matsala. C'est vrai. Yau 'yan ta'addan da babu 'yan ta'addan za su ciya su yi affrontement da soldat mu na Niger da na AES complet, a ce wai mu soldat mu sun yi gudu sun bar su, ƙarya ne. Eh, ƙarya ne, kowa ya sani. To su suna gudu wasan ɓuya, suna gudu gusa ɓuya. To communication ba communication da an sako shi a tai babu wanda ya sai tare shi. To yanzu shine ake ciki. Yanzu shi ana ce an AES ta ci nasara, Niger ta ci nasara. Ku dibiya da soldat Nigerian suke samun nasara cikin a ce sati 2, sati 3, sati kaza. Wallahi ka je wani abu shuru kake ji. Mu kan kanmu ɗan TikTok ma wallahi muna sauke bayanai, wasu suna sauke a saman Facebook, kakin ka ga mazamanto tasha zamanto da muka ta ƙasa ba ta sauke wannan ba. She batun ya zan tsoho wani bin nan mu gane shi. Kuma wallahi raison platform ɗin nan na TikTok babu abin da ya fi shi ta nisa, babu duka tashoshi. Rasha suna da platform TikTok, États-Unis suna da platform TikTok, Emmanuel Macron da kanshi suna da compte TikTok official, Burkina Faso suna da compte official Burkina na TikTok. Eh, Mali ku je ku ba. To mu me matsala mu Nijar? Wallahi shine kawai muke so. Mu muna ganin kan mu namu ya bambanta na kowa ko menene. Eh, wannan matsala muna son shi zo Kuma wannan labari shi kai da minista mu mai albarka, ministan mu da communication, da Allah a duba mana wannan matsala. Wanga information shi na ƙara motivan mutane wanda zamanto surtout wanda amma à l'étranger. Yau wallahi gada ku ga kawai yadda zamanto mutane ke jiran discours in Baba Tiani. Saboda yau aka ce discours Baba Tiani shi discours duka, ku dibi yadda dukan mutane ya zamanto duniya ke sauraren lokacin shi kai na Baba Tiani discours. To nan ne za a san da cewa matsalar communication, communication shine clé na gaba. Surtout aka san wannan mutum abin da zai faɗa abu ne zamanto mai muhimmanci. Yau ga sunan Burkina Faso ko kayayyaki ya kwanan ga an so musu kayayyaki a banga. Haka centrale thermique da suka yi shekaran jiya population da aka sauke musu injinan nan. 'Yan comédie, 'yan wasan nanaye suka zo suna yin viduka gaban wayannan kayayyaki. Kun gani? Shine 'yan comédie suka zo aka ba su dama suka zo su yaɗa wannan abu suna yaɗa. Saboda me? Visibilité ne su abin ga nasu. Yanzu ma surtout yawan yanayin na réseau, yawancin duk 'yan visibilité na mara da mu ga masa sun yi mata habara. An yi tsaya a dibe su. To ga sunan 'yan comédie da sauransu da sauransu, su ake ba wannan dama su shiga ma inda zamanto lungu da saƙo, wani bayanai da ake cewa na Burkina suna zuwa su aka kamerori dan dai duniya ta yaɗa. Gani? Kuma sun yi mu tashoshi na cikin gida da dama. Mu tashar mu guda ce, amma akwai matsalar communication, kowa ya sani. Nijar muna da wata babban matsala. Kuma muna da 'yan réseaux sociaux ga sunan zamanto matasa wanda ya zamanto wallahi pourcentage ni ina cewa ba yana Nijar, matasan Nijar sun yi Afrique de l'Ouest da wai a samu matashin Nijar wanda zamanto shi in ma bai san yawancin ilimi akan abu bai cika magana ba. Wasu 'yan zage-zage da ake cewa da sauransu mutum nawa ne? A dibi yawan ya zamanto matasan da zamanto ke faɗin abu ya zamanto abin mai muhimmanci shine da matasa masu ƙirƙira na hannu su ne, da matasa masu usulubi mai kyau shine. To wallahi aka zo ya zamanto ƙasashe saura na Afrique de l'Ouest aka zo aka ga da matasan suke sun lalace, tarbiyya ta gurɓace. Wallahi mu ce matasan Nijar mu ce alhamdulillah. Wallahi shi mu ce alhamdulillah. Duniya ta tabbatar da cewa wannan kafa ta TikTok, kakin wata tasha ta sauke labarai komin girman ta, ko Al Jazeera kakin ta sauke labarai, har Al Jazeera suna da compte TikTok, LCI suna da compte TikTok, BFM TV suna da compte TikTok. Duk wata tasha mai huɗa a ji suna da compte TikTok, Brit tana da compte TikTok. Duk wata tasha duniyar nan mai faɗa ji suna bisa TikTok. Kuma ils sont tout le temps actifs. Kakin sauke labarai bisa tashoshin su na télé, shi sun sauke shi bisa TikTok, saboda sun san TikTok shine clé mahimmanci. Yanzu mutane ba yawancin su ba sa kallon Facebook wallahi. Yawancin mutane sun bar ɓata lokaci akan YouTube. Saboda duk labarin da ya zama to gani a YouTube, to a TikTok ma an ƙara yin shi. Allah ya datar da mu. Lokaci har ma cewa muka idan ya zamanto baban mu sannan sun sa auren mace shi bayani, a samu ya zamanto compte ya zamanto na ƙasa wanda za a haska musu suna magana gashi na ana kallo, tunda suna yi en français, suna yi da langue na gida da sauransu. Da an ka en français duniya ce za ta saurare su wallahi. Kuma mun san da aka wannan abu wallahi za a ji daɗin shi insha Allah. To mun yi kira sosai akai, ba mu sani balla kira ya kai ko bai kai ba. Da Allah ɗan Nijar ku tura mana wannan bidiyon sosai sosai, shi na da muhimmancin gaske. Allah ɗaga Nijar, Allah ɗaga AES baki ɗaya. Duk wani maƙiyin ƙasa na ciki da na waje wanda ke so ya kawo mana cikas a wannan tafiya, Allah ka san shi, kai wani maganin shi. Shine kawai.